أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, yau muna 23 ga watan bakwai, bi ma'ana watan Rajab, wanda yake hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447.
Na'am.
A akaramakallahu, kamar yadda aka sani ne, wannan shirin namu na Abu Liman ko a Canja Masallaci. Wannan shiri an ɗan tafi dogon hutu, wanda mutane sakamakon wannan hutun suna ta yawan tambaya, suna ta yawan tambaya, ya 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 ya, kuma alhamdulillahi malam.
Na'am.
Eh, alhamdulillah. Ta wajena na san kuma ta wajen kama zai fi yawa, domin wayar ka ta fita yawa a cikin midiya. Malam, kamar dai ni yanda na sani, mutane suna ta bugowa suna godiya.
Na'am, gaskiya ne.
Bayan haka an samu mutane da dama waɗanda suka ce gaskiya wannan shirin ya haska musu gabansu. Suka ce sun gane cewa da wato suna kan keken bera a karamakallahu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wato an musu Yau wato keke.
Keke mai taɗi ne dai. Ka ɗauki keken bera.
Wallahi Yawa, wallahi malam, mutane suka ce su a yanzu suka gane ginin da aka yi musu da tubalin toka aka yi musu.
Gaskiya ne.
To akaramakallahu, da yawa ko malam ma faɗa adadi?
Gaskiya ne. A'a, a'a.
Ni dai dan na ƙididdiga. To shi kenan malam.
Ka san me yaƙin sunkuru.
Yawwa.
Baya.
Sannan haƙurin da za mu bayar, saboda ita wannan da'awar da muke yi ba fa a kawai iya a midiya ta tsaya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar yadda aka ji mun kai sumame wata unguwa can, aka tsorata aka tashi daga karatu. To haka fa mukan kewaya mu yi karatu a gurare daban-daban, kuma in an yadda ma za mu zo mukan je.
Gaskiya ne.
To a karamakallahu, a masu sauraron mu, wannan shi yasa kuka ɗan ji mu shiru. To amma cikin yarda Allah yanzu an samu fursa da za a dawo da wannan shirin.
Insha Allah, insha Allah.
Akaramakallahu, kafin mu je ga komai, akwai tambaya da zan ajiye, alabashi idan na ba wa malam wato na'urar amsa kowa, to sai malam ya yi bayani akai, amma ajiye ta zan yi dan ban kai ga gangara ba balle na sauka.
Haka ne, akramakallah.
Wato malam, maganar ita ce, mutane suna yawan tambaya wai menene ma'anar Abu Liman ko a Canja Masallaci. An bugo mun wato waya akan haka ya fi so surin masaki.
Gaskiya ne.
Sai na ce to nakan ba da haƙuri, na ce za ku ji daga bakin malam.
Haka ne, akramakallah.
Eh, za ku ji daga bakinsa. To kuma shi shirin namu na Abu Liman To wannan shiri ya tsaya ne malam, aya cak ana jira, mamu suna jiran malam ya sallama.
ko a Canja Masallaci. Wannan haka Wannan haka yake.
Bi ma'ana mun yi tahiya, sallama muke jira ga malam.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka zan mai da abun magana zuwa ga malam domin ya ainihin amsa tambayar farko kuma ya shiga cikin shirin kai tsaye da dukkanin sharar fage da malam zai yi.
Wannan gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a gurguje, da dai cewa babu buƙatar dogon bayani menene dalilin da aka ji mu shiru, malam yayi bayani.
Alaikum salam.
Kamar da kuka sani, ko sojoji ne suka fita yaƙi, to sukan kai hari ta sama, ta ƙasa. To ma cikin ikon Allah haka muke yi. Idan mun kawo hari ta midiya, to kuma mukan bi waɗannan mutane gidajensu, makarantunsu, mu faɗakar da su, kuma Allah cikin ikonsa kai muna godiya wa Allah da irin nasarar da muke samu.
Alhamdulillah.
Gafata malam, karan farko tambayar da ka fara yi, menene ma'anar Abu Liman ko a Canja Masallaci? Duk da cewa dai harka ce ta midiya, a yayin da wani ya sani, to a lokacin kuma wani bai sani ba yake da buƙatar sani. Babu shakka wannan kalma da muka sanya wannan shiri wannan suna, dalilinsa shine, ma'anar shine kai tsaye ka yi addinin Musulunci a ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kawai ka haƙura ka bar musuluncin. Wannan shine Abu Liman ko a Canja Masallaci. Wato ko dai ka bi maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisan nan, ka bi wannan addinin yadda aka tsara shi a hakan nan a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, ko kuma kawai ka haƙura ka bar musuluncin. Wannan shine Abu Liman ko a Canja Masallaci. Wannan kenan. Yan uwa masu albarka, kamar da kuka sani, saboda kar abin ya ja lokaci, a baya mun zo mun karanta muku Daga maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga hannu da masallaci yake yi ya ce Allahu akbar, ba gani kawai yayi ana yi ba, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne shine ya ce a yi haka. Inda kuma muka jefa ƙalubale gurin almajiran Marau Mai Tatsine cewar su ɗin suna yin haka, to ko ma sun ce ba sa yi, ni na san suna yi, akramakallahu. To muka ce to tunda suna yi, wa ya ce su yi, a ina? Ya dan uwa mai albarka, ka sani kaf Alqur'ani babu inda Allah madaukakin sarki ce in kun tashi yin sallah ku daga hannu ku ce Allahu akbar. Babu wannan zancen. Da ka ga mutum yayi haka, to kawai kaddara dukkin Allahnsa dole ta sa yayi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya ce maka shi Alqur'ani kaɗai yake bi, to idan za ku naɗa sarkin maƙaryata, in ka naɗa shi ka yi daidai. Kuma babu shakka a cikin hikimar da muke ta cewa ku tambayi malamanku, mana abin nan yayi tasiri. Ka san kaso kusan 70 cikin 100 waɗanda suke bugo mana waya, ka san wasu ba sai sun gaya mana, wallahi wasu ba sai sun gaya mana ba.
Gaskiya ne.
To gabar da malam, da yawan su da na ci gaba da lissafawa cikin dalilan da suke gaya mana, sukan ce saboda sun ji mun ce su tambayi malaman su, sun kuma tambayi malaman nasu, amma sai kama kame. Wannan kuma shine dama abin da ya zama wajibi.
Wato akaramakallah, idan na lura wannan ita ce na wato wata kadarko na nasarar
Yawwa, wannan kalubalen da muke jefawa shine wato muhimmi a ciki, saboda da tunda ba su mafi yawanci ba su kewaye Alƙur'anin ba, sai su ɗauka waɗannan abubuwa duk a Alƙur'ani suke. To amma sai suke tambayan malaman su, wai wani ma kasan da ya gaya min, wai cewa wai da ya tambayi malamin sa, wai sai ce wai ya rabu da mu, mahaukata ne. Allah ya kiyaye. Da haka ramaka Allah.
Malam, ya daidai da yadda aka ce.
Yawa, da haka ramaka Allah.
Mun gode Allah.
Saboda haka wato idan ba a manta ba, bayan ɗaga hannu mun kawo ruku'u da sujudi da sami Allahu liman hamida. Wannan kalma, akramaka Allah, yana ƙara gaya ma ka mai saurari na, kaf Alƙur'ani babu inda Allah ce in ka ɗago daga ruku'u ka ce sami Allahu liman hamida, wallahi babu. Idan ka ga wani mutum ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida, wallahi billahi al'azim ya yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muka ce abu liman ko a canja masallaci. Ya dan wa mai akar makallahu.
Canja masallacin nan fa ni shi nake ganin wato a yi musulunci ko a yi arnanci.
Shikenan kawai magana ta kare mana. Wannan shirko kenan, akar makallahu.
Shikenan.
To yan uwa, kar mu kai ku da nisa. Mun taho, mun taho har mun zo inda muka zo wajen tahiya wadda muka karanto Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su yadda ake yin tahiyan nan. Mun karanto ta, mun gama komai. Yanzu na tabbata abin da ake jira sallama da ake yi, a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wasu yi so biyu, wasu yi so ɗaya. A karamar Allah, ka san wani abin sha'awa? Duka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne.
Malam, malam, alhamdulillah, Allah ya saka malam.
Eh, saboda haka idan ka ga wani yayi sallama guda ɗaya, kar ka ce yayi kuskure, a karamar Allah.
Malam, ba dan ba sai in ce mu buɗe littafi ba sai ka kawo da kawa, malam.
Allah Allah, akramaka Allah.
Malam, za a ɗauko littafi a buɗe kowa ya gani.
To shi kenan, akramaka Allah.
Ba wai kirkira mu.
A ba kirkira bace ba, ba kirkira bace ba.
Yau za mu riƙa nuna.
Za mu riƙa nuna ne wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Kawo da
Eh, haka ne, haka ne, akramaka Allah. To shikenan, akramaka Allah, ita sallaman nan hadisi ne da aka rawaito shi shi ma daga Abdullahi dan Mas'ud. Allahu akbar, gangaren kenan, akramaka Allah. Wa'annan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba certificate na iya karanta Alqur'ani.
Malam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce ka iya, dan Mas'udu.
Allahu akbar.
Duk wanda yake so ya koyi Alqur'ani ya zo gurinka. Kai, manya kenan.
Alhamdulillah.
Yanzu wannan ya faɗi magana wai ka ce ƙarya yake yi. Ka san babu taɓaɓɓe irinka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bada shaida Abdullahi dan Mas'ud ya iya Qur'ani.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lallai haƙiƙa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaji ba karamakallahu. Abdullahi dan Mas'ud
Ana yi a masallacin unguwarsu.
Malam, ba su ko ba su amsa ba, ana yi malam. Ai dole ne malam. Ai mun yi sallah a cikin su ta fi so shirin masaki. Mun ga dai haka dai suke yi. Abu liman ko a canja masallaci. Annabi sallallahu Abdullahi dan Mas'ud ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance Idan ya zo yin sallama, yana yin sallama ƙarshen sallarsa kenan. Ay yaminihi, damansa, wa an yasarihi, da hagunsa, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Gafata malam, daga yau idan ka ga a unguwarku ko a safika kaji an ƙare sallah, liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalamu alaikum wa rahmatullah, to aiki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ba aya Alqur'ani ba ce ba.
Ya kuma yi.
Aka kuma muke yi da mu da kakanninmu da iyayenmu.
Ma'ana ya yi.
Eh.
Ya kuma
ya ce kuma ayi, ya kuma ce ayi. Allah ya sa malam ya gane.
Na gane.
To abin tambaya ana, kai almajirin Maro Mai Tatsine, ka dubi Allah, ka ji tsoron Allah, kuna yin wannan sallamar ko ba kwa yi? Idan kuna yi, ta tsiye malaminka, ta tsiye shi, ce ya ji tsoron Allah ya kawo maka a Alƙur'ani inda Allah ya ce in an ƙare sallah a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wa salamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine abin da za ka yi. Idan baka yi ba, ka sani mun fita haƙƙinka. Idan ka je lahira aka kai ka wuta, wallahi hujja ta zo zuwa a gare ka, ka tambaye shi. Tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya, wallahi sai ka yi dubu baka fito ba. Duk wata burga iska da zai maka, wallahi ba zai iya maka komai ba a gaban Allah.
Malam ya tafi da Qur'anin sa ya miƙa malam.
Ka miƙa wa malam ya buɗo ma ya karanta ma. Kar ka yadda ya gaya ma cewa wai haka dama ake yi. Wani irin haka dama ake yi? Ka san sukan ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da wai shi ma ana yin sallah. Ka dubi girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce shi sallah ba koya masa akai ba, kawai gani yana yi ana yi kama yi.
Ko kuma ya koye ta a gurin wasu.
To ko kai in dai gani kai kawai ana yi, kai ma ka kama sallah, wallahi baka iya sallah ba.
Malam, Malam, a wannan gabar ina son na ajiye tambaya zuwa gare ka ko gare su.
Wallahi baka iya ba. Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah.
Tambayar ita ce, idan Annabi ya tashi ya tarar ana yin sallah, to wannan sallar ya koye ta a hannu a gurin waɗanda ya ga suna yi. Kenan Annabi yana da malami kenan.
Malaman su ne su. Bayan fa shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mun tashe shi ne a cikin ummiyai. Haka ne? Sannan fa kaga fa shi fa Alqur'ani ma fa sai da fa yi bayanin sallar yan garin su Annabi sallallahu alaihi wasallam A wancan lokacin, wallahi sai da Allah ya dan ka gane cewa sallar nan shi ya zo da ita, wannan sallar da muke yi, sai da Alqur'ani.
lokacin. A gaya mana ayar.
Wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya.
To ai malam, da yawa ba ma jin Larabci.
To akar makallahu, Allah madaukakin sarki ce sallar su bata kasance komai ba su mutanen Makka a wannan lokacin illa muka'an wa tasdiya, sai taɓi da fito kawai. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar sa taɓi da fito ce?
Malam, ka tambayi dan uwanka a malaminka kai da kace ya ce maka Qur'ani komai na cikin Qur'ani, da Qur'ani yake wannan sallar. Ka tambaye shi ayan nan da malam ya karanto ya fassara ta, haka ne kuma haka ce sallar ta?
Yawwa, haka din suke yi. Ku yanzu haka kuke yin sallar? Idan wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tar ana yi a garin su, in ita kuke yi, haka kuke yi? Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku gaya wa bayan Allah da ke kewaye da ku, suna tunanin kuna jan su ne zuwa ga rahama, bayan ku kun san kuna jan su ne zuwa ga halaka. Ya dan uwa, kai ne bin wannan akida, kar kai wa kanka wato sakiyar da babu ruwa. Ka tambaye su su gaya maka assalamu alaikum ɗin nan da ake yi a cikin sallah, shin Alƙur'ani ne ya ce a yi? Idan Alƙur'ani ne ya ce a yi, to ina gurin? In kuwa babu, to me yasa kuke yi kuma kuna cewa ba ku aiki da hadisin? Wannan shine magana sallama. Duk da akramaka Allahu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mun faɗa mun cewa wasu kuma suna sallama guda ɗaya. To shi ma ya kamata mu kawo me ya sanya masu yin sallama ɗaya suke yin sallama ɗaya. Amma dai bidiyon ya yi tsawo, akramaka Allahu, sai mu dakata daga nan, sai a halka ta gaba za mu ci gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.